والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bugiyatul Mustafid, sharhin Muniyatul Murid na Sheikh Muhammad bin Arabi As-Sa'ih, Allah ya ƙara masa yadda. Wanda za mu tashi akan baitin da yake cewa, na'am.
وكل ما يمليك عن خير الورى مترجم بلفظه بلا مراء.
Yake cewa wa kullu ma yumli, duk abin da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala nan yake shiftarsa, ma'ana yake ba da shi na ilimi, na ilimai. To wannan muje.
فعن خير الورى مترجم.
To kamar ka ce yana yin tarjamarsa ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da yake fitowa daga bakinsa, to Allah za ka ji, annabi za ka ji. Yawwa. Bi lafzihi, da lafazinsa, bila mira, ba tare da wani jidali ba.
الإملاء القراءة على الغير.
Yawwa, to wannan shine baiwar da Allah ya masa. Kuma shi sa za ga dukkanin waɗanda suke tarjama akan Maulana Shehu Tijjani, musamman akwai wani malami wanda ya yi bayani tun daga ƙarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama har zuwa zamaninsa, ƙarni na wajen 12. A cikin kowane zamani, a kowane ƙarni ya faɗi wanda ya fice, malamai suka haɗa akan cewa ya fi kowa fice gurin bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin ƙarnin sahabbai ka ga ya fitar da Ibnu Umara, a cikin ƙarnin tabi'ai suka fitar da Qatadatu. To haka a cikin ƙarni na 12 kuma haka suka haɗu suka tabbatar da Maulana Shehu Tijjani cewa ba a samu wanda ya bi shi bin sunnar annabi ba kwabo da kwabo. Yawwa, kuma kaga Shehu Ahmad Sukairij, Allah ya ƙara masa yadda, shi da kansa, shi kansa akwai wato shama'ilu da ya fitar na Shehu Tijjani. A ciki kaga ya fitar da cewa hatta a cikin abubuwa wanda suke na mubahi, a cikin komai Shehu Tijjani al'adarsa shine dacewa da aikin annabi. A cikin komai yana zaga yana dacewa da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta da wajen cin abincinsa da wajen shansa, balantana wajen mu'amalarsa da mutane da sauran abubuwa nasa. Na'am. To shine nan shi Maimunatul Muridi yake kawowa, yake bayani irin baiwar da Allah ya masa. Na'am.
الإملاء القراءة على الغير.
To zai fassara kuma zai bayani akan kalmomin da suka zo a ciki. Yace da ya ce wa kullu ma yumli, ma'ana ai al-imla'u ne, shifta kenan. Shine alqira'atu ala ghairi, shine ka dinga yi wani karatu. Yawa, ka dinga shifta ga wani.
والمراد هنا إلقاء العلوم.
Amma abin da yake nufi a nan wajen shine wato ba da ilimai da fa'idodi da asararu ga wanda yake mai sauraro mai neman fa'idantuwa.
والفوائد والأسرار للسامع المستفيد. والوراء الخلق.
Abin da ake alwara kuma da ya ce fa an khairul wara, alkhalqu halitta kenan. Shine ce khairul wara, shugaban halitta ga baki ɗaya.
وترجم عنه كلامه ألقاه على حسب ما يفهمه السامع.
Da ya ce mutarjimun bi lafzihi, ma'ana da yake ma'ana yake cafarsa a bisa yadda mai sauraro yake fahimtarsa.
نعم. والمراء الجدال.
Abinda ake cewa kuma almira'u a nan wajen ma'ana aljidal, jayayya kenan.
والمراد بلا نزاع في ذلك.
Ma'ana babu wata jayayya a cikin wannan.
يقول: وكل ما يمليه سيدنا رضي الله عنه وأرضاه وأدامنا بمنه وكرمه في حوزته ما هو من إخباره بهذه الكرامات وغيرها.
Yana cewa na'am. Amin, amin. Yake cewa dukkanin abin da shugabanmu Shehu Tijjani Dallata nake yin shiftarsa, ma'ana yake ba da shi na ilimai da fa'idoji, Allah ya dagare shi dawamar da mu a cikin shingensa.
نعم.
Yake cewa yana daga bayarwarsa labari da wannan karamomi da waninta ma
من المواهب والأسرار.
daga cikin baye-baye da Ubangiji ya gare shi da asararu.
وهو مترجم فيه عن إخبار نبينا المصطفى المختار صلى الله عليه وسلم.
To duk abin da yake faɗa kamar shi mai tarjama ne Wato kamar mai tarjama ne daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai fito daga bakinsa to baya fitowa daga bakinsa in ba Allah ba sai annabi. Na'am.
ويحتمل أن يكون مراد الناظم بهذا البيت هذه الكرامة.
To ya ce yana yiwuwa, ya ce ana ɗaukan cewa muradin shi annazuma a nan wajen shine Ibn Baba da wannan baiti. Muje.
الإخبار بهذه الكرامة التي هي الإخبار عنه صلى الله عليه وسلم
Ya ce bayan wani labari da wannan wato karama wadda ba da labari ne daga shugaba sallallahu alaihi wasallama
في كل ما يخبر به
a cikin dukkanin abin da yake ba da labari da shi
وجميع ما يأمر به في طريق الدلالة على الله.
da kuma dukkanin abin da yake umarni da shi a cikin hanya ta shiryarwa ga Ubangiji. Yawwa, tunda duk abin da zai fito daga bakinsa da zai shiftarsa ga wani dalala yake akan Allah, yana kora mutane ne zuwa ga Allah, kora mutane zuwa ga Allah, kora mutane yake zuwa ga Allah. Wannan kuma ai shine aikin annaba ko? Shine aikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ولا شك أنها كرامة ظاهرة ومنقبة سامية فاخرة.
Yato babu kokonto cewa wannan karama ce wadda take mabayyaniya, kuma daraja ce wadda take mai girma, wadda take maɗaukakiya. Yawwa, wannan ita ce karama a gurin su auliya'u. Yawwa, manyan ba karama shine dacewa ka da annabi. Ita ce babbar karama, ba karama da ta kai wannan ko? Wanda a gurin Maulanmu Shehu Tijjani wannan ita ce babbar karama, dacewa ka da aikin annabi. Wanda Allah yi shi aikin sai ya dace da aikin manzo Allah, to babu karama irin wannan. Tafi karama a ce kana tashi sama ko ɗaiye ƙasa ko kuma zuwa da wani abun da suka keta al'ada. Yawwa, to a ganka akan aikin annabi, wannan ita ce babbar karama. Yawwa, a gurin su iyayen namu, shugabannin namu, babbar karama kenan. Allah ka ba mu wannan karama.
آمين.
Na'am.
وهي ثابتة لسيدنا رضي الله عنه قدس أسراره الطاهرة.
Yace to wannan ko ya ce wannan kuma matabbatiya ce ga shugabanmu sallallahu radiyallahu ta'ala anhu, Ubangiji ya tsarkake sirrinsa.
ويحتمل أن يكون مراده به التنصيص.
Ko mu tsaya anan, alhamdulillah. Na bismillah.